Cikin shirin za mu duba batun ƙarancin man fetur da ya haddasa dogayen layuka a gidajen mai da ke faɗin Najeriya. Haka kuma za mu tsakuro kaɗan daga cikin shiri na musamman na zauren VOA da wasu gwamnonin arewacin Najeriya suka amsa tambayoyin wasu 'yan ƙasar a nan Washington. Sai kuma shirin Tubalin Tsaro da ke bibiyar lamarin tsaro da Hassan Maina Kaina zai gabatar mana. Amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana damuwa sosai game da goyon bayan da ƙasar China ke baiwa masana'antun kera makaman ƙasar Rasha a yau Juma'a. Yana mai gargaɗin shugabannin ƙasar China cewa Washington ka iya sanya takunkumi akan wannan lamarin. Kalaman Blinken a birnin Beijing yana zuwa ne jim kaɗan bayan da ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping da wasu manyan jami'an ƙasar China a yayin tarukan da suka shafi batutuwan saɓani da dama tsakanin ƙasashen biyu. A kusa da babban ajandar Blinken, jami'an Amurka sun ce akwai batun kayayyakin da China ke samarwa a ƙasar Rasha, kamar na'urar microchips da na'urorin aiki da sauran kayayyaki da Rasha ke amfani da su wajen kera makamai da za su yi amfani da su a yaƙi da take yi da ƙasar Ukraine. Na faɗa wa shugaba Xi, idan China bata duba wannan batu ta magance ba, to mu kuma za mu aza takunkumi, in ji Blinken. Tsohon mawallafin labari akan jarida David Pecker ya dawo ya ba da shaida a rana ta huɗu a yau Juma'a a gaban kotu da ke shari'an aikata laifi a kan tsohon shugaba Donald Trump a jihar New York. Yana shirin amsa wasu ƙarin tambayoyi game da yadda ya zo ya biya dala 150,000 na haƙƙin da mai gudanar da shirin Playboy ta buƙaci na mu'amalar aure na tsawon watanni da shugaban ƙasa da ka iya zuwa nan gaba. A jiya Alhamis, Pecker ya shaidawa masu taimakawa alkali yanke hukunci su 12 cewa ya yi imani da labarin Karen McDougal na alaƙa da Trump, duk da cewa ya musanta hakan. Pecker ya shaida cewa Trump yana son ya ɓoye bayanan kunyan ne daga masu kada ƙuri'a gabanin nasarar da ya samu a zaɓen shekarar 2016 zuwa fadar White House. Kuma Trump bai ce yana neman ɓoye labarin ne ga matarsa Melania Trump ko kuma babbar 'yarsa Ivanka Trump ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Juma'a Masar ta aike da wata babbar tawaga zuwa Isra'ila da fatan kulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Hamas a Gaza, in ji jami'ai biyu. A lokaci guda kuma ta yi gargaɗin cewa farmaki da Isra'ila ke niyan kaiwa a birnin Rafa na Gaza da ke kan iyaka da Masar na iya haifar da mummunan sakamako ga zaman lafiyan yankin. Babban jami'in leƙen asirin Masar Abbas Kamel ne ya jagoranci tawagar, kuma yana shirin tattaunawa da Isra'ila akan sabon shirin tsagaita buɗe wuta mai ɗorewa a Gaza, in ji wani jami'in Masar wanda ya nemi a saka sunansa domin yin magana kan batun ba da wata damuwa ba. Yayin da yaƙin ke ci gaba da rincaɓewa, ana samun ƙaruwar matsin lamba daga ƙasashen duniya kan Hamas da Isra'ila don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Tattaunawar ta yau Juma'a za ta mai da hankali ne da farko akan iyakance musayar mutane da Hamas ke garkuwa da su domin sakin fursunonin Falasɗinu da kuma mayar da wani adadi mai yawa na Falasɗinawa da suka yi gudun hijira zuwa gidajensu a arewacin Gaza, tare da takaita dokokin zirga-zirga a kansu, in ji jami'in na Masar. A hali da ake ce kuma, ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta harba makami mai linzami da makamin atilari a kan ayarin motocin sojojin Isra'ila a yankin da ake takaddama a kai akan iyakar ƙasar, inda suka kashe wani farar hula na Isra'ila, in ji ƙungiyar da kuma sojojin Isra'ila. Hezbollah ta ce mayakanta sun yi wa ayarin motocin kwanton bauna ne dab da tsakiyar daren jiya Alhamis, inda suka lalata motoci biyu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce harin na kwanton bauna ya raunata wani farar hula na Isra'ila da ke aikin samar da ababen more rayuwa, kuma daga baya ya mutu sakamakon raunuka da ya samu. Fadan da bai yi tsanani ba da ake gwabzawa akan iyakar Isra'ila da Lebanon ya sha yin barazana ga sake barkewa yayin da Isra'ila ta kai hari kan mayaƙan Hezbollah a 'yan watannin nan. Dubun dubatar mutane ne suka rasa matsugunansu a ɓangarorin biyu na kan iyaka. A ɓangaren Isra'ila kuma, faɗan kan iyakan ya yi sanadin mutuwar fararen hula 10 da sojoji biyu, Yayin da a ɓangaren Lebanon aka kashe fiye da mutane 350 da suka hada da fararen hula 50 da 'yan Hezbollah 271. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗi a yau Juma'a cewa ƙwace babban tashar nukuliya da ƙasar Rasha ta yi yana barazana ga haddasa bala'in turirin rana a daidai lokacin da ƙasar ke bikin tunawa da bala'in nukuliya na Chernobyl a shekarar 1986. Dakarun Rasha sun ƙwace tashar makamashin nukuliya ta Zaporizhzhia da ke kudancin Ukraine a kwanakin farko na mamayar da suka yi a shekarar 2022. Bangarorin biyu na zargin juna akai-akai da yin barazana ga tsaron wurin cibiyar nukuliya mafi girma a nahiyar Turai. Kwanaki 785 yanzu 'yan ta'addar Rasha suna ci gaba da yin garkuwa da tashar ta Zaporizhzhia, in ji Zelensky a shafukan sada zumunta. Ya kara da cewa nauyi ne da ya rataya a wuyan duniya baki ɗaya da su matsawa Rasha lamba don ganin ta 'yantar da tashar ta nukiliyar Zaporizhzhia tare da mayar da ita ga cikakken ikon Ukraine da kuma kare dukkan cibiyoyin nukiliyar Ukraine daga hare-haren Rasha.
Baba Yakubu Makeri ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A farkon makon nan ne 'yan Najeriya suka wayi gari da ƙarancin man fetur a wasu sassan ƙasar, wanda hakan ya haddasa dogayen layuka a gidajen mai. Wakilin Muryar Amurka Rukayya Basha ta zagaya wasu gidajen mai domin ba mu rahoton abin da ke faruwa.
A farkon makon nan ne 'yan Najeriya suka wayi gari da dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai a sassan ƙasar, haɗi da babban birnin ƙasar Abuja. Hakan ya sa na zagaya wasu gidajen mayuka da ke birnin na tarayya. To gani a gidan man Dan Marna da ke a Wuye a babban birnin tarayya Abuja. A inda wannan gidan man ya cika makil da masu buƙatar shan mayi. To ko menene dalilin wannan dogon layi? Malam Jamilu Muhammad guda ne da na tarar da shi a wannan gidan mayi, ga kuma abin da yake cewa.
Man ya yi tsada sosai gaskiya, kuma samun shi ya yi wahala, saboda mutum zai iya awa 2, 3 bai samu mai ba idan ya bi layi. Kuma masu gidan man sai ka zo sayan man da kuɗin kama, amma sai ka ta haɗa su da Allah da Annabi su baka.
To yanzu nan da na ganka, ka samu ka siya man?
Wallahi ban samu na sa ba, ina da so in samu, amma shiga cikin gidan man ma nake so ma ba san hana ni shiga.
Alhaji Bashir Salisu shine shugaban dillalan man fetur ta Ipman reshen arewa maso yammacin Najeriya. Ya ce basussukan da suke bin gwamnatin tarayya da kuma tsadan man fetur ne ya sa mambobinsu suka rage jigilar shigowa da mayin, kuma abin da ya sa ya yi karanci.
An tashi babu mai a Abuja, to ai ba Abuja ko ina ma babu mai. Saboda idan kika duba man nan ma ya yi karanci, kuma ƙarancin da ko akwai shi ma masu gidajen ma ba su iya ɗauko shi ba, saboda an riƙe musu biliyoyin kuɗi. Biliyoyin kuɗi muke bi a downstream. Shi ES ɗin ya ƙi biyan mu kuɗi, mun yi kukan, mun yi kukan, mun yi kukan, kwanaki ma da ya tashi sai ɗauki biliyan 13 ya biya mu. Ya za ka je ka ɗauko kaya kana bin bashin biliyan wajen 100 da wani abu, an ƙi biyan ka, sannan kuma a ringa cewa ka je ka ɗauko kaya. Gwamnati ta cire, an cire subsidy. Kudaden mu muke bi, ya ba mu kuɗin mu, yaƙi ya ba mu. In mun zo ya ce yana bin masu depot depot kuɗi, amma ya ke tafi da ofis ɗinsa. To ai isa wannan wahalar ma ai sai ta fi haka, saboda abin da yake faruwa ya ƙi biyan mu haƙƙin mu.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar kamfanin albarkatun mayi na NNPCL, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Sai dai a wata sanarwa da kamfanin na NNPCL ya fitar mai ɗauke da sa hannun jami'in sadarwar kamfanin Olufemi Soneye, ya ce musabbabin ƙarancin man fetur a ƙasar ya biyo bayan wasu tsaiko da suka samu, amma yanzu sun shawo kan matsalar. Olufemi ya kara da cewa kamfanin na da isasshen mai da zai wadatar da ƙasar, kuma babu wani ƙarin farashin man fetur da za a yi. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gai da Rukayya Basha, to daga Najeriya sai mu yoyo nan birnin Washington DC da ke Amurka. A ci gaba da kawo muku doguwar tattaunawar da aka yi a zauren VOA da gwamnonin arewacin Najeriya da suka haɗa da gwamnan jihar Katsina da Kaduna da kuma Zamfara.
A wannan gabar, wani ɗan Najeriya ne mazaunin Amurka ya mika wannan tambaya kamar haka.
Sunana Sunday Bitrus, ni ne shugaban Zumunta Association, wato shugaban mutanen arewacin Najeriya da ke nan Amurka. Tambaya ta a yanzu ga duka gwamnonin ne, saboda mun ga alamun cewa kamar inda gwamnan Katsina ya faɗi, akwai damuwoyi irin wanda ba mu sani ba cewa mutane daban-daban wanda ba kuwa tsammani suna cikin harkan ta'addanci. Me ake ciki yanzu da za a ƙara wa mutane a juya hankalinsu ga inda za su riƙa samun abin da ya fi wanda suke samuwa daga aikin ta'addanci, musamman alal misali harkan na'urar kwamfuta ko wata sana'a wanda zai iya sawo ana kawowa kudade dala ana biyan su amma suna a Najeriya? Na gode.
Gwamna.
To, alhamdulillah, na farko maganar ta'addanci nan da muke ta fama da shi yau a Najeriya kuma a kasashenmu yana da nasaba ga irin yadda al'umma suka samu kansu a da. Watakila a lokacin nan ba a yi mutane adalci ba. Mutane suna nan zaune gari ba aikin yi da sauransu da makamantansu. Wanda ga tunanina yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tura mutane suna wannan abuwa. Da amma ko shi ya kamata mu yi tunani. Ba abu ne wanda za a ce yau muna farin ciki ko muna murna da shi ba. Mu yanzu da muke a matsayin gwamnoni na wa'annan jihohi, mun fito da hanyoyi daban-daban ta yadda za mu iya taimaka ma al'umma su samu aikin yi a jihohinmu. Wanda ga tunaninmu idan al'umma suna da aikin yi, to kusan zai ɗauki hankalinsu daga irin wannan ta'addanci da ake. Amma duk da haka ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne sai mun samu haɗin kan al'umma. Kamar yanzu yadda ake magana, ai wurare da yawa kusan zan iya cewa 'yan gida ne suke wannan ta'addanci. Kamar mu a Zamfara, Fulani ne da Hausawa wanda 'yan Zamfara ne, nan aka haife su, an san iyayensu, an san inda suke zama da makamantansu. Sannan idan mutane ba sa fitowa suna tona asirin irin wannan abubuwa, abu ne wanda yake da wahala. Kamar yanzu lokacin da kake magana Jigawa da Kano, ai inda Allah ya taimaki Kano, lokacin da aka fara ta'addanci mutane sun fito sun ba gwamnati goyon baya akan cewa ko da ɗana ne na san cewa yana ta'addanci, zan miƙa shi ga hukuma. Don me? Kaga ana kasuwanci a Kano, ba wanda yake so ya tabbatar da cewa abubuwan nan sun ruguje. Sun ba gwamnati haɗin kai, wanda ya taimaka sosai wajen shawo matsalar tsaro a wannan jihohi. Shi za ga cewa irin wannan ta'addancin da ake muke fama da su yanzu, su ba su da shi a Kano kuma ba su da shi a Jigawa. Saboda haka mu kanmu mutanenmu sai mun tashi haikan mun taimaka ma gwamnati da duk wani wanda aka san cewa abin da ake cewa informant, an fito da shi, an nuna kuma an hukunta shi. Wallahi idan ba mu yi haka ba, duk abin da za mu yi akwai rauni a cikin shi. Saboda haka roƙonmu shine mu samu haɗin kan al'umma, mu tabbatar da cewa an ba gwamnati haɗin kai wajen shawo wannan matsala ta tsaro da muke fuskanta a jihohinmu.
Gwamnan jihar Zamfara kenan Dauda Lawal ya amsa tambayar zauren biyu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu koma gefe domin Hassan Maina Kaina ya gabatar muku da shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a wannan mako za mu yi tattake ne zuwa shiyar Arewa maso gabashin Najeriya mai fama da aika-aika irin na 'yan Boko Haram. To madalla.
I want to, on behalf of all officers and men of Joint Task Force Northeast Operation Hadin Kai, welcome you to the theater.
Babban kwamandan rundunar yaƙi da Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya kenan, Major General W. Shu'aib, yayin da yake tarbar wata tawagar 'yan jaridu da ta yi tattaki daga birnin Abuja har zuwa birnin Maiduguri a irin ziyarar nan na gani da ido don tantance ainihin gaskiyar lamari, a ga mai sojoji ke yi dangane da batun yaƙi da 'yan ta'adda da kuma tabbatar da tsaro.
Kana a ji daga talakawa da rikicin ya shafa kai tsaye, a kuma ziyarci sansanonin 'yan gudun hijira, sansanonin sojoji, a yi magana da su da kuma sauran masu ruwa da tsaki, sannan sai a gane me ke faruwa.
Create enough time to go round the various areas we have earmarked for you so that you can have a vivid assessment of the progress that have been made so far in Joint Task Force Northeast Operation Hadin Kai.
General W. Shuaib ya gana Ali na daga cikin matan da wannan tarzoma ya raba da gidajensu.
Ni ina cikin IDP a nan.
Ke yar Konduga ce?
Eh, a lokon gaman na Konduga ne.
Daga wani ƙauye?
Daga wannan Gombale. Abin da ya fara baya baya daga hijira. To abin da ya fara daga hijira dai, muna ƙauyen mu wannan fitinan ya tashi. Muna ciki haka dai, muna ciki, mu shiga nan, mu shiga nan, abun bai ba, muka yi hijira muka da garin Konduga. Bayan da muka zo Konduga kuma, da muka zo muka gode 'yan tallafa, suna tallafa mana, suna mana ƙoƙari, suna riƙe mu da iyalinmu da yaranmu.
Tun lokacin da aka fara yaƙin nan, kaman akwai abin da sojoji suka yi ne wanda za ku ce sun taka rawan gani?
Eh, tabbas mun san abin da suka yi, sun taka ruwan gani. Sanadiyan su ne ma muka samu muka kwabce, muka yi hijira, muka zo nan shin shiga kauye. Suka wasar da mutane, muka samu muka kwabce, muka yi hijira, muka fito nan.
Ok, yanzu da kuke zama nan kuna samun matsala kamar na yunwa ne ko rashin abinci ko kuma wani damuwa haka?
A'a, matsala kan ba zai rasa ba. Dole matsala kan wani lokaci za mu samu matsala irin na rashin abinci, ba a bayar da wuri ba. Dole muna cikin matsala da yaran mu, muna shan wahala, mu shiga jeji mu fita mu samu kaɗan mu ci kafin abada. Muna neman irin su samiya. Eh, muna zuwan gona in damuna yayi.
Ba fargaba?
Fargaba kam akwai, amma yanzu da sauƙi abu.
Kamar daga lokaci zuwa lokaci 'yan Boko Haram suna kawo muku hari ne yanzu?
A yanzu da cikin garin kawo har wani lokaci suna kawo, amma ba kamar da ba.
Yanzu kamar yaran ku suna zuwa makaranta?
Eh, suna zuwa.
Wani makaranta ne? Kuma waye makaranta?
Eh?
Waye?
A Zulum ne wannan makarantar yaran suke zuwa.
Kamar wanda kira zaki a gwamnati?
Ai abu ai roƙa abu kam da yawa ne, muna son taimako da yawa. Muna so iri kamar a taimaka mana da yaran mu, ko makarantar ko abinci ko me ma, ai tallafa taimako kan muna so.
Garin Chabbal a ƙaramar hukumar Konduga na ɗaya daga wuraren da abin ya shafa, kuma na ji ta bakin mai garin.
Menene sunanka?
Bulama Makinta.
Kai menene a garin nan na Chabbal?
Chabbal Bulama ne.
Kamar musamman menene ya faru da ku a baya lokacin wannan tarzoma?
Eh, to a baya mu da lafiya mu kalau, yan hijira ne a area nan sun zo sun zauna. Sun samu lafiya kuma sun fauna kowa a kauyensu. Mu na muna da lafiya kalau muna.
Kamar lokacin da aka yi Boko Haram bai shafe ku ba?
Eh, ya shafe mu. Boko Haram ai area nan ba wanda bai shafe shi ba.
Sai ya shafe ku?
Eh, akwai mutanen da an zo an kashe su, da an zo an karɓa abin nan kuɗi, ana kashewa, ana ɗauka haka ne.
Kamar kuma kun yi gudun hijira?
A mukan mu mai gudun hijira ba, mutane ne sun zo sun yi.
To ya ne ƙoƙarin sojojin na samar da zaman lafiya nan?
Eh, hakan sojojin fi sabilillah sun yi ƙoƙari, muna tare da su. Kullum wani abu da mu sani ba wani mai yarda da ba, za mu je mu gaya musu su su yi taya mu su kore su koma kawai wajen su.
Yanzu ba ku fargaba nan?
Ya ba mu fargaba. To
Baba Gana Mai Gana mazaunin Muna Gareji ne, yankin da ya sha fama da kunar bakin wake daga 'yan ta'addan Boko Haram. Na tambaye shi ko menene abin da ba zai iya mantawa da shi ba a tsawon wannan tarzoma na Boko Haram, sannan kuma wace irin alaka ke tsakanin su da tubabbin 'yan Boko Haram da halin yanzu suka koma cikin jama'a.
Abin da ba zan iya mantawa ba, akwai lokacin da aka taɓa kawo fas sun boma, sun sa boma su biyu suka dawo. Da suka zo su biyu ɗin ya tara bom, sai sojoji suka sa reinforcement, sai suka ce mana to ba za a rasa second bomber ko third bomber, mu yi mobilize mutanen su bar gurin. Muna cikin wannan process din, second bomber sai ya fito. Muna tsaye da sojojin gaba ɗaya, sai ya fara ta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Sai ɗaya shi captain ya tambaye mu me yake faɗa, sai muka ce a abin da yake faɗa wannan Boko Haram ne suke faɗa wannan abu. Sai ce kun tabbata shi ne? Muka tabbata, muka ce mun tabbata shi ne. To immediately muna wannan process, sai second bomber ya fito. But go sec shi kenan, sai ya kare shi, aka harbe shi.
Abin da ba za mu taɓa manta ba.
Kamar akwai wani abin da kai ko abokanka suka yi wanda shi ma still yana kana tuno shi?
Shi ɗin da abin da har yanzu da tuna ɗan sai in gan shi kamar yana wannan abin, haka nake ganin shi wannan bai kamata.
To mu dawo kan ɗan Boko Haram da ana cewa sun tuba. In sun shigo wurin ku, kuna yin wani abu ne wanda ba kwa jin daɗin sa?
A'a, mu muna karɓar su da hannu biyu saboda zaman lafiya ne, kuma zaman lafiya kowa yake nema, amma su ɗin suna alfahari cewa mu muka kashe wani mu.